Ba gugan ƙarfi. Wai me yake damun ka ne? Ya za a yi ka shigo cikin gidanka ba sallama sai ka ce ƙaramin yaro?
Baki isa ki tsara min yadda zan yi a gidana ba. Da gidan da abin da yake gidan ikona ne, a ƙarƙashin ikona suke, sai yadda na ga dama zan yi.
Gaskiya ne. Allah ya baka haƙuri.
Da Allah tashi ki ɗauko min abinci, zan je dining table ki kama abinci.
Abinci. Tun yaushe nake gaya maka abincin gidan ya ƙare, kai kaman ba da kai nake yi ba. Ai yanzu gashi da ka gani da idonka. Ni ba da wani abinci a cikin gidan nan sai Indomie ƙwaya ɗaya rak da ya rage.
Ƙwaya ɗaya?
Eh.
Katan ɗin taliya, katan ɗin indomin, ƙaramin buhu na shinkafa duk ya ƙare. Amma ke a bazazzara ciki.
Kaga gugan ƙarfe. Ka daina fa faɗa min irin maganganun da suke fitowa daga bakinka fa. Ba na so ka dinga faɗa min irin wannan magana.
An faɗa mutuciya azzaluma wacce bata san daraja abinci ba. To abincin nan taliya katan ɗaya, indomin katan ɗaya, ƙaramin buhu na shinkafa ce ya ƙare da yadda kike kai mu abinci.
Daman da yadda nake kaiwa mana. Da yadda nake kaiwa ya wuce cikinka? Abincin mutum nawa kake ci a cikin gidan nan? Ni ai taya ka nake yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gashi ma na ninka ki biyu. Taya ni kike? To tunda taya ni kike, kowa ya ci da kansa. Kina ɗaukar sama da 100,000, 13,000 nake ɗauka albashi. Saboda haka kowa ya ci da kansa.
Ai ba zai yi in ciyar da kaina ba. Muddin ina mazaunin matanka a cikin gidan nan ba zan ciyar da kaina ba, sai dai idan na bar gidan nan.
Ba za a ciyar ba, kuma ana auren naki kuma dole ki ci da kanki.
Ka ce kana bakin cikin da albashin da nake ɗauka ne. Ya aikin ku ne?
Aiki ke dai, mun gode Allah. Malama Nafisa.
Kin san me yake bata min da ku?
Me ya faru?
Haba Malama Nafisa. Kun san kamfanin nan muna kawo abubuwa da yawa. Muna da kuma kaya wanda ya kamata mu baku a farashin shi sari kuma ku samu riba. Amma sai ku dinga zuwa wani waje can nesa kuna siyowa.
Hajiya, abin ne da yawa, amma kar ki damu.
To ba damuwa, ya kamata dai ku dinga siya a goma. Ai an ce da arziki a garin wasu gwanda a naku ko?
Haka ne. Ai za mu try insha Allah.
To Allah ya yarda. Ka koma ka je ka yi sallama.
Eh, na dan kwankwasa ƙofa da zan shigo.
Ka koma ka je ka shigo da sallama.
Hajiya, gaskiya wannan ma'aikatan naki fa sai kina yi ana haɗa musu da samina, idan ba haka ba wannan kamfanin wata ran aka yi baƙi gaskiya za ku ji kunya.
Wallahi haka nake fama da su, ba irin saminan da ba a tura su. Kin san halin mutane, kowa da irin halinsa ne.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka sa abin da yasa na kira ka? Idan aka yi baki me ake musu a kamfani?
Eh, an buɗe.
Allah rufe mun baki. Ina ruwana da magana an buɗe musu ƙofa. Ko dama buɗe ƙofa shine aikin ka?
Ba wani kayan sanyi, ba komai ya ƙare. Ai na miki bayani na ce babu kayan sanyi.
Ba abin da na tambaye ka ba kenan. Ka kama hanya ka je ka kama ta abu mai sanyi.
To.
Ba abin da ya dame ni da shagon Nura. Ba na son lemo a nan area. Ka kama hanya ka tafi can nesa ka je ka siyo mata kuma ka dawo akan lokaci.
Amma fa da nisa fa.
Kaga, zo nan. Ni kake ma irin wannan tafiya? Wallahi wani sa'in dariya yake ba. Da Allah yake haƙuri. Da Allah Nafisa.
Ba komai Hajiya, gaskiya.
Wallahi.
Akwai gyara a wannan kamfanin.
Kar ki damu insha Allah. Yanzu zai kawo.
Kina fama da ma'aikata.
To ya zan yi? Shi yasa nake so na fi sabbin ma'aikata.
Ai gaskiya ya kamata ki.
Ana zuwa. Haba gogon ƙarfe. Haba gogon ƙarfe. Me yasa kake so ka dinga sa ana zagi na a gari? Me yasa kake so ka dinga ɗaukan magana wa kanka? Me yasa zaka ɗauki plus ka je ka siyo kayan karyawa bayan ga abin karyawa na maka?
Dama can ba gwara in janyo miki zagin, ai ta zagin ki. Kuma na rinka fita kenan ina sayo. Wannan ya ishi wannan abin da na so ni na ta yi kenan.
Kaga dan Allah ka yi haƙuri. Ga abin karyawa na maka. Dan Allah ka yi na maka abin karyawa.
Bar mu kayan na zan ci, bar mu wanda wannan ya ishe ni.
Ni dai na ce ka yi haƙuri. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, ka ji? Ka yi haƙuri ka ci abincin nan dan Allah. Tun ɗazu da na ga babu kayan abincin nan shine na ji kira Jamilu mai kanti na ce ya dinga kawo min kayan abincin, ya so duk wata sai na dinga biyan sa kuɗi. Kuma na dafa na kawo na samu baka na.
Ke ki rinka yin naki ke kaɗai.
Ya haƙuri mijina, ya haƙuri gugan ƙarfe na hajiya, ya haƙuri na wajena. Ya haƙuri ka ci kaji, ya haƙuri mijina. Ka ci kaji? Kaji mijina, gashi nan. Kaji? Haba mijin mace huɗu. Duk da dai ni dai na san bani da kishiya, sai dai a aljanna. Ka ci kaji.
Ba komai, na haƙura.
To bari daga wannan.
Yanzu ne kika san sai da kika ga na ƙunshe fushi na sannan kika san daidai?
Ni dai na ce ka yi haƙuri. Ka haƙura?
Ɗauke wannan ruwan sanyi. Bai ɗau ba haka nake zuba saboda raina a ɓace yake.
Ai wallahi da kin sake baki zo gidana ba, wallahi idan bikin ke tashi ni ma ba zan je gidanki ba.
To ni gari na fi ki zumunci inda na daka ta taki. Ni zuwan ma ba zan gidanki ba saboda baki da zumunci kwata kwata. Ba ma wannan ba. Ina fatan dai an daidaita da ke da gugan karfan naki.
Ke dai ki bari kawai sai dai a je shani. Kin ga bar wannan magana. Ya maganar tarewanki ne?
Tarewa an gaya miki muna nuna ta bubbugawa da shi wai shi bai yadda ba, yana da yara da yawa, ina zuwa wajen aiki wa zai kula masa da yaransa.
To ke me kika ce masa? Kin san mazan ne sai a hankali.
To ina nan ina ɗan lallamisha, Allah ya sa dai mu dace ya haƙura in ci gaba da aiki na.
Gaskiya ne. Amma Allah ya daidaita ku. Dan ni na fi son ya barki ki ci gaba da aikinki.
Wallahi ni dai shawarar da zan baki, zauna da mijinki lafiya, abin da zan gaya miki kenan.
Ba gwanda ni ba.
Barki tashi To sauri nake yi.
Kin yanzu? Na gode.
Zan yi waya.
Allah ya bar zumunci. Ki gaya mutanen gida. Na gode.
Amma nan wannan kazar ba kazar gidan gona ba ce.
Kada fa kasance abincin nan ya shige ka da yawa.
Kin san ita kazar gidan gona nama ne tafi, amma garɗi sai kazar Hausa.
Wannan gaskiya ne.
A zuba min wannan, ya fi zaƙi. Ya fi zaƙi.
Kuma da gaskiyanka wannan in ya fi zaƙi. To. Wani gugan ƙarfe, ka fa san gobe akwai aiki. Amma na ga ban ga mashin ɗinka ba.
An gyara shi. To kuma mai gyaran yana bi na kuɗi ne, kuma da kunya in karɓi mashin ɗin nan ban biya shi ba. Kuma daman can ma yana bi na wasu kuɗin.
Nawa yake bi?
1,600, amma akwai wasu ragowar kuɗinsa daban da yake bi na da daɗewa.
To shine sai ka tsaya kana wani abubuwa. Ai ka gaya min tuntuni, tsakanina da kai fa ba wani boye-boye. Na zo. Gashi. Gashi. Tunda ka ce yana bin ka wani kuɗin ko?
Yana bi na wani kuɗin.
Shikenan, sai ka bashi.
An jan karɓo. Dama su suka hana ni, kawai kunya nake jin karɓi mashin ɗin.
Yanzu sai ka je ka karɓa. Ka ƙoshi kenan.
Dama kunya ce, ji kunya ce ban mashin ɗin nan ba ban biya shi ba. Tunda na samu bari jin karɓo.
To a dawo lafiya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.